Burinmu shine sauƙaƙa harkar sufurin motoci a gare ku. Mun tanadar muku yin damar tafiye-tafiye a wurare mabambanta.
Ya asalimu da akwai daɗi.
Ga ma'aikatanmu masu faran-faran domin tarbar masu balaguro, ga wajen aika saƙonni da kuma karɓar kayayyaki, ga na'urar AC a tsawon tafiyar da za ku yi, ga kujeru masu laushi da kuma walwala. Salim Transport mun tanadar muku sabbin motocinmu na alfarma domin farin cikin al'umma da yara da kuma iyalai baki ɗaya. A kullum muna sauke dubunnan fasinjoji lafiya kuma a kan lokaci. A shiga lafiya kuma a sauka lafiya. Salim Transport shine jagoran sufuri a ƙasar mu ta Nijar.
Ba ma kula kowa ba.
Ɗan maraya, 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 maraya na Allah. Wa za ya taimake shi, ka rayuwa ta bar shi, Allahumma halitti, shi za ya taimake shi.
Ya gajiya? Ya aiki, ya kasuwa? Ya kwana biyu? Za mu zuwa ne? Mutum mu dai a ƙoƙari.
Kana nan kana hutawa ka ke.
Eh wallahi. Abun ai sai da hutawa ai. Har yanzu ka gani.
Yusuf.
Na'am.
Ni fa akwai abin da yake bani mamaki.
Na'am.
Ka duba, muna tsakiyar damuna amma babu ruwa.
Ai ni ma abun na bani mamaki. Na shuka masara amma ka duba har yanzu ba ruwa. Har yanzu ba ruwa. Abun dai gashi nan dai ana ta ana roƙon Allah dai.
Mu ci gaba da addu'a, Allah ya kawo mana sauƙi.
Amin ya Allah. Allah ya kawo mana sauƙin abin da wallahi.
Amin, amin. In ba haka ba kan gaskiya za mu sha wahala sosai a wannan noma da muka yi.
Wallahi tallahi.
Don babu ruwa sosai.
Gaskiya. Wallahi ga rake ba ma.
Sha rake.
Haka ne?
Wallahi sai a hankali.
Hada.
Kash, cinnaka cikin.
Lafiya?
Cinnaka a ciki.
Sannu. Sannu. Burin namu ne da cinnaku dai wallahi. Sannu.
Yawwa, dama akwai maganar da nake so zan yi da kai.
Na'am.
Akwai wata yarinya ne da na kalle ta a cikin anguwan nan namu.
A nan anguwan namu?
Anguwan nan namu. Yarinyar tana ɗan yawan kewayawa ta ɗan gefen wancan gidan.
Allah sarki.
To amma kuma gaskiya yarinyar ta ɗan shiga raina sosai, duk da dai ban wannan na yarinyar sosai a unguwan nan ba. Don kwanakin baya ma na gansu ma sun zo ta wancan yankin, na gansu suna tare da ƙawarta. Amma kuma to ka san abu na farko bai kamata a ce ka fara zuwa ka sami yarinya ba haka.
Wannan haka yake.
Eh.
Ana to ko zan iya sanin sunanta?
Eh to, sunanta dai kamar Sadiya ne ko? Ina ga kamar Sadiya ne sunanta.
Allah sarki, Sadiya?
Eh.
Ai Sadiya yarinyar nan yar albarka ce. Wallahi tana da mutunci. Ran nan dai na noma can gona, zo ta gaishe da ni wallahi, ta wuce abinta.
Kai, ta gaishe ka kuma?
Ai, Allah baka haƙuri. Allah baka haƙuri, gaishe da ni kawai ta wuce abinta.
Ba dai soyayya kake da ita ba ka?
A'a, ba abin da nake da ita.
Gwara
kawai dai kawai ta zo ta gaishe da ni kawai ta wuce.
Gwara ka mayar da kwaɗayinka ciki, don gaskiya yarinyar can fa.
Ba abin da ma ya shafe ni wallahi.
Gaskiya duk wanda ya tinkare ta, ni fa a gurina zan iya ɗaukar mataki a kansa yadda nake ji gaskiya.
Ba shirgi na bace ma ni.
Gwara ka mayar da kwaɗayinka ciki kawai.
Wallahi.
Yawwa. Bari in samu in ɗan leka gida.
Za ka tafi nan?
Eh wallahi, bari in samu in ɗan leka gida.
Allah ya kiyaye hanya.
Wa za ya taimake shi, ka rayuwa ta bar shi, Allahumma halitti, shi za ya taimake shi.
Wallahi ƙawata, wannan wuraren ku nan na min kyau wallahi.
Kullum dai muna ta kan gayyatar ki dai ki zo dai ki ɗan duba wuraren mu, ai kin ki zuwa. To ban san ko kuma akwai wani abun da yake hana ki zuwa, ba ki son duba ƙauyen mu ɗin ba. Ƙawata, na ga mai rake, bari mu je mu saya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nawa nawa rake? Haba mai rake, nawa nawa rake?
Naira 50 50, naira 30 30.
Muna son na 50.
Na 50? A ke kan ki bar kuɗin ki. Ki bar kuɗin ki ke kan. Ga wannan ki ɗan ba ko da akwai wanki da zaki.
Can son ki yake yi wallahi.
Tabɗijan, me zan yi da shi? Manta da shi kawai. Yusuf na nan? Bayan Yusuf kuma ba wanda nake so a wannan karkara. Manta da shi, ke kan wahalar shi ne kawai yake yi, zai ma ya bari, ba wanda na san yana.
To, Allah ya taimaka.
Maraya, maraya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Tanko.
Ne? Ya kasuwa?
Ina abokinka Katakore ne?
Katakore ai gari yayi zafi. Wallahi tallahi zan gaya maka abin da yake faruwa. Bari in gaya maka. Talauci ya mana intaha a kasan nan. Ya mana intaha a kauyen nan. Ya mana intaha a dungun nan. Muka rasa yadda za mu yi. Kana ji? Sai ni da Katakore muka zauna muka yi lissafi. Ya za a yi mu yi kuɗi? Kawai sai dama ka san wai Malam Musa, wannan mutum mai shagon takin nan.
Eh, na san shi, na san shi.
Ka san akwai wani gurin da ya je ya samu ya ɗan kuɗi ya buɗe wannan shagon din. To sai ya mana kwatancen gurin, sai muka je gurin bokan gurin. Can gurin bokan. Da muka je mu can bokan kwatanta mana, nuna mana cewa sai mun kawo farcen mahaukaci, sa'annan kuma sai mun kawo kuɗi 500,000, akwai abubuwan da za a siyo. Katakore kai shi Katakore bai mini bayani ba, kawai tashin shi kawai da muka dawo cikin gari da shi, kawai Katakore sai je kama filin babbansa sai ya siyar. Yana sai da filin babbansa kawai abu ba sai ta tashi ba. Katakore yau satin shi ɗaya Katakore ya gudu ya bar garin nan. Ni kai na neman shi nake, kuma wallahi tallahi bokan nan ya ce wallahi
500,000 a wannan lokacin, dole ya gudu ya barka cikin.
Wallahi bokan nan ya ce ba mu kawo kuɗi nan, wallahi tallahi za mu mutu a
Lallai kuwa, lallai kuwa dole ya yi.
Allah ya za mu da Allah ya za mu yi da Allah ka taimaka min da Allah ni da kai da Allah.
Dole ya yi. Yanzu kai dai abin da za yi, idan mun haɗu an juma akwai da za yi, akwai da za yi insha Allah.
Wallahi ina cikin damuwa.
Akwai da za yi, akwai da za yi insha Allah.
Wallahi.
Akwai abin da nake so na gaya maka, amma gaskiya kunya nake ji.
Naki ne ya fito fili ai. Kin san yadda nake son ki kuwa? Wallahi ba ƙaramin son ki nake sosai ba. Ina matuƙar ƙaunar ki a cikin zuciyata wallahi. Allah kuwa ba ƙaramin burge ni kike ba. Kin san yadda nake jin ki a cikin zuciyata kuwa? Kai, da Allah zai mallaka min ke gaskiya ba ƙaramin nishaɗi zan yi ba. Ki gaya min mene to, me zaki faɗa min?
Gaskiya kunya nake.
Kunya kuma? Ki gaya min tun da kika ni ban ji kunya na gaya miki ba.
Nake ji gaskiya.
Kunya kuma?
Assalamu alaikum.
Ki faɗa min haba. Ki faɗa min. Ki faɗa min.
Tashi don Allah, ka faɗa min.
Haba, ya za ka yi min haka ne kai kuma?
Ai, kai kam kana talaka, bari ma na buɗe ma gidan sauro. Dan fito waje. Faɗa mini me za faɗa ma?
Amma gaskiya baka min adalci ba. Ina cikin mafarki mai daɗi, yarinya bata gaya min abin da take son gaya min ba. Eh, ya za ka yi min haka? Gaskiya ba na ban ji daɗi.
Wace yarinya? Wace yarinya kake magana?
Wannan Sadiyan nan mana.
Alkuran ba za ka same ta ba.
Kamar ya?
In ka samu wani kayan gaya mana ne mata ma da talauci ne. Kai da reke kwata kwata jarinka nawa ne? Nawa ne jarinka? In ka samu yarinya nan to wallahi kuɗi ne gida. Wallahi ba za ka samu yarinya ban kana da talauci a jikin kai
kam. Kuma fa gaskiya ne fa.
Ni wata harka na kawo ma shi yasa ka gani dare dare na taho.
Okay.
Wani kaga na same ka a gurin kasuwar ka, na gaya maka cewa Katakore ya gudu. Kuma na kawo ma labari na ce maka mun je wani guji wurin wani boka ya ga mana hanyoyin da mu samu kuɗi. Kai yanzu na fatalle na kawo ma, idan ka ga abin nan da nake so na kai mu ci gaba da kai. In Allah ya so ya yarda, a sauƙi sai ka samu kuɗi za ka auri Sadiyan nan.
Boka. Hanya.
Kaga, kar fa ka dinga yin kokonto. Ni fa ina gaya maka ka bar magana kokonto.
Amma ba damuwa, zan yi tunani akan wannan. Zan yi tunani. Idan na yi gama abin da zan yi tunani zan sanar da
kai. Shikenan. Ka tunano dai abin da ya zama alkhairi. Kar ka tunano siyasin zuciyarka.
Gaskiya baka min adalci.
Wallahi tallahi.
Gaskiya
ban ma, to sai ka zanna ka ce ban ma adalci ba.
Ina cikin mafarki mai daɗi tana son ta gaya min kalama, bari in koma ma ko za ta kara zuwa min a mafarkin ma.
Kai, kai Amadu, a sai abin da ka dawo yi kenan. To, mai gari ya ji ya gama. Sai na gaya wa mai gari. Ba abin da ka dawo yi ba kenan.
Kai, mai gari?
Akwai matsala fa a cikin gari.
Ko man liman?
Wallahi akwai matsala.
To Allah ya yaye mana matsala.
Amin. Kaga damunan banan nan, mai gari? Kana ganin ba ruwa, shukoki sai bushewa suke yi.
Kai man liman.
Wallahi.
Abun sai da addu'a
sosai. Abun da ya fa ba daɗi ba. Gaskiya ya kamata a tsaya da addu'a a gari.
Allah ya kare mai gari. Allah ya ƙara matsayi mai gari. Mai gari, maganan da liman ya zo da shi fa, gaskiya maganan shi ba ƙaramin magana ba ne, mai gari. Saboda ni shekaran jiya ma fa haka aka kwana. Yara suka ta kuka, mai gari. Ya kamata a san yadda za a yi da mai gari. Allah ya ƙara maka matsayi, mai gari.
Hakan za a yi. Ai sai da addu'a.
Ya kamata a dubi mai gari.
Abun mai gari sai da addu'a.
Kana ga igwana duk sun koma ciki, mai gari.
To ya za a yi?
Maganar liman ya zo A duba a ga maganar liman da ya zo da ita, mai gari.
na Allah. To ba da za a yi magana.
Damunan bana sai addu'a. Ni abun da yake damuna ma, mai gari, shinkafa na ne gaba ɗaya ta kawo kai, ruwa ya yanke gaba ɗaya, mai gari.
Kai. Har da kai abu.
Sai addu'a.
Har da kai kai ma?
Sosai. Kai. Sai addu'a, mai gari.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Ya gajiya, mai gida? Mai gari, Allah ƙara mai gari girma. Ya gari, ya aiki?
Ya kwana biyu. An samu isowa.
Wallahi.
Barka dai da isowa. An zo fada kenan.
Kalau kalau wallahi. Mai gari, yanzu na ga abun da ya ban mamaki.
Me kenan?
Amadu, ɗan gidan Malam Tanimu. Shi na gani yana wannan, yana kama akuyan mutane.
Akuyan mutane?
A cikin garin nan?
A cikin garin nan.
Ka gani ba, mai martaba ba?
Da na tsaya na mai tsawa, yana neman zai min
shauke. Dama irin wannan abubuwan ne.
To.
Kaga ko ruwa ba a samu.
Duk inda yake a garin nan, a nemo min shi a
Kano. To ban da shi ma, na kawo ƙaran Tanko. Tanko da Katakore. Yawwa, su biyun nan sun ɗauke ni a mashin. Na ɗauke su mun tafi har gari, wani ƙauye mai nisa, man 5,000 na sa. Da na tashi na yi na yi su bani suka ƙi. Da na ja Allah ya isa, ɗayan su sai ce min ai na 10 kenan.
Man liman?
Eh.
To ta ya za a samu ruwa?
Malam Abubakar.
Mai gari?
Duk inda yaran nan suke, Ɗawainiya yana kanka.
Mai gari.
Za ka nemo musu, ka kawo mun shi nan fada.
A raye.
Kar ya kai
goma.
A raye.
A raye ko a mace?
A raye.
Kar ya wuce gobe.
An gama, mai gari.
Kar ya wuce gobe.
An gama, mai gari. A raye ko a mace kace?
A raye.
Kada ya wuce gobe.
Kar ya wuce gobe fa.
Mai gari, ina gaya maka abun da ke faruwa a garin nan. Kana ganin kamar wasa ne abu. Abun nan
tun ɗazu ina ta sallama, ki fito ma zama wani abu. Haba ke kuma. Ai bari ki ji wani magana, wallahi duk ƙauyen nan, duk ƙauyen nan, wallahi idan ana so a ga farin ciki na shine a kira min sunanki.
Ai ban ji muryanka ba ne, shi yasa ban fito ba. Na ji kamar wani ne yake
magana. Ai, to ai na ga kaman abun akwai wani ɗan abun nan ne. Wallahi tallahi bari in gaya miki, ina ba ƙaramin son ki nake. Allah ina son ki. Ni fa bari in gaya miki, akan ki ba zan iya komai. Wallahi komai zan iya kawai na
akan ki. Ba zan iya sauraron wani ba in ba kai ba, shi yasa ka san na ji muryan ban gane ba ne, shi yasa ban fito ba. Inda kai ne kira ɗaya za ka min amsa.
Allah!
Ah, kana wasa.
Kai, wallahi na gode Allah. Allah ina son ki. Na rantse miki da Allah, a ƙauyen nan in ban aure ki ba wallahi rai mutuwa. Wallahi zan aure ki. Ai kar yadda nake mutuwan son ki. Wallahi ina da ba kowa cikin gida. Kin ga dariya ta wannan farin cikin ta yawa kuma dariya cikin gida. Ina da ba kowa.
Inna lillahi.
Me ka zo yi nan? Me ka zo yi nan? Me ka zo yi? Waye wannan? Kuma me ya zo yi nan?
Ni ban san shi ba.
Daga ina ka fito? Me ka zo yi nan?
Wannan.
Me ka zo yi nan? Amma kin san yadda nake ji da ke a ƙauyen nan kan?
Kwatance kawai na mishi.
Kin san yadda nake ji da ke a ƙauyen nan kan?
Na riga na sani.
Kin san akan ki komai zai iya faruwa kan?
Kai kanka.
Daga yau sai yau, kar ki yadda in sake ganin ki da wani. Kin ji me na gaya maki kan? Cikin gidan ma zan shiga, zan samu inna.
Wayyo Allah. Wayyo. Wayyo Allah. Wayyo Allah na. Wayyo.
Ɗan maraya.
Ba fatake, duk inda kake, ka zan tuna da baya, kar ka mance gida.
Tibara n zzamar tella ma takraket. Buznati hannak ma tagawar ma.
Zuciyata, kar ki gaya mun ƙarya, kar ki gaya mun ba da ni ba.
Wannan yarinyar ta failing thesis ɗinta saboda Ahmad.
Ba haka ba ne.
Dakata! Ni zan bi mijina. Na san yadda zan yi da shi, ba kamar ke da kika rasa yadda zaki da saurayinki ba.
Ni Datti na karɓi baikonta da hannuna.
Ka san irin raɗaɗin da nake ji kuwa?
Ban taɓa ji ina son ki ba. Ko da aure muka yi da ki, gangan jikina ne ko zaki zauna da shi, amma zuciyata Fatima take so.
Ta yaya za ki same ni cikin nutsuwa?
Wani ya wuce, wani ko bai zo ba.
Na sani Sa'ada, duk abin da kika ce zaki, amma ki tsaya, ba kya gani kina bleeding ne?
Kasuwa wasu na kiwo. Allah.
A'a, kar ka shiga, babanka na ciki.
Babana ya dawo ne? Babana ba ya rasu ba.
Abuci dai.
Ko ba iska, ubanka bai kyautata min ba. Da cikinka ya gudu ya tafi Ghana ya ƙi dawowa.
Ya Allah, mutu na lalace. A'a. Waraka Fatima tana wurin 'yan wayenki.
Tube kayan ki wurin nan.
Tube kayan kamar yaya?
Amma dole ku fabe ni, sun kashe ni.
Ba ne ya kamata mu tsaya mu yi magana. Ku zo, zo, zo mu shiga lori.
Ɛyɛ phone na wotɔn maa me nti bia wokɔ deɛ ɛhɔ nhyɛ da nyɛ m'asɛm, madam.
Ina can gidana kin zo kin matsa min ya kore ni, nan kuma na zo kuma kin biyo ni. Fito nan, amma me kai ka ɗakin makwabta? Ke malama, bace min daga bakin ƙofa.
Ban taɓa jin so ya soke zuciyana kamar cikin wannan lokaci ba.
Wanga sofo! Sofon da ido she ta tattamu kenga. Na da ni da shi.
Ni kike zagi? Ni ne sofo, ni na haife ki.
Abinda hulunan ma ba daga Najeriya ake sakowa a kawo su ba.
Yallaɓai, kai dai gane tayi ma.
Ki ƙoƙari ki mata aure saboda ke ma ki samu kwanciyar hankali.
Ai na yi magana da Fatima, ta amince.
Sun haɗu da ita ne cikin lori daga Accra zuwa Tamale.
Ƙarya suke yi.
Na san dole sai ya cimma burinsa saboda ya lalatar da Fatima.
Na gama ki da Ubangijin Allah ɗin girman.
Wai me kake so ne?
Fatima ba ta da uba. Mai irin 'ya'yan nan ne da kuke cewa 'yan gaba da Fatiha a Najeriya.
Wai Allah, na shiga uku, na lalace.
Na san ku mazan Najeriya kuna wasa da zuciyar mata, ba ku iya ku aure wata mace in ba ta al'adanku ba.
Duk duniyan nan babu wani namijin da ya fi dacewa da ita a matsayin miji kamar ni.
Ya kike Fatima, wallahi Ahmad ba naki ba ne, nawa ne.
Rayuwa shaida masu ganewa, wahala bai taba karewa. Fatauci ye, fatauci ye,